A zamanin sahabbai haka suke. Wani bai da hadda amma yana da dabt, yana da rubutu. Kuma dama abin da ake so, duk abin da ka ji ko ka haddace da ka ko kuma ka rubuta ko ka haɗa biyun yafi. Nake cewa alaika abin wato bil hibzi dunal jam'i fi kutubin fa inna lil kutubi afatun tufarriquha al ma'u yughriquha wan naru tahriquha wal fa'ru yakhriquha wal ma'u yughriquha wal fa'ru tughriquha wal lis yasriquha. Yace wani ke ce alaika bil hifzi dunal jam'i fi kutubin, duk abin da ka ji ka haddace da ka, ba sai ka rubuta a littafi ba. Inna abin nan, domin wato shi rubutu yana samun matsala. Fa inna lil kutubi afatin tufariquha, domin littattafai akwai aibubbuka in abu a rubuce kawai yake. Sai aka faɗa aibukan guda huɗu. Wallissu ya sirquha, zai iya zama abin da ka dogara da shi shine rubutu, ka rubuta ka ajiye baka haddace ba, ɓarawo ya zo ya haddace abin, ya sace abin da ka rubuta, kaga baka da shi kenan, tun dama da rubutun ka dogara an sace rubutu. Wallissu ya sirquha wal ma'u yughriquha, sannan ruwa zai iya shanye littafin, littafin ya lalace, ruwa cinye shi. Wal fa'ru takhriquha, sannan bera zai iya zuwa ya cinye littafin. Wan naru tahriquha, kuma wuta za ta iya ƙone shi. Saboda haka shi mai wannan shawara yana ba da shawara ka dinga yin hadda da ka, duk abin da ka ji ka haddace da ka. In ka ce rubuta za ka yi, abin da ka rubutan ruwa zai iya wankewa, wuta za ta iya ƙonewa, ɓarawo zai iya ɗaukewa, sannan kuma wato ɓera zai iya lalatawa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.